Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, sunana Salim Salisu daga tashar Salim Fortech. Inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasaha sadarwa ta zamani, wato ICT. A ajinmu da muka gabatar muku na jiya na koyon kwamfuta da yaren Hausa, inda muka koyar da yadda ake amfani da mouse. Na ce muku yau za mu ɗora akan keyboard, amma daga baya na ga cewa ba keyboard ya kamata mu yi ba. Kamata a ce yau mu kunna kwamfuta, mu kunna ta mu ga yadda ake setting ɗin sabuwar kwamfuta, yadda za ka create account ɗinka har ta kawo. Kamar yadda muka saba roƙon ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a lokacin da muka sabon shiri za ku mulla. Yanzu zan koma kan kwamfutar domin ku ga yadda abin yake tafiya dalla-dalla.
Idan aka baka sabuwar kwamfuta, sabuwa fil fil, sabuwar kwamfuta fil haka, kana kunna, abin da zai kama kenan bayan ya gama loading Windows, zai kama maka nan wurin. To a nan wurin zaka zo kai selecting ƙasar ka. Mu za mu yi selecting Nigeria. Za mu sauko, yawwa, to mun yi selecting Nigeria, sai ka sa yes. Zai ɗan tsaya ya loading kaɗan.
Your keyboard is set to US. Want to stick with that?
Za ku ji a nan yanzu yana magana. Ana kiran abin talkback feature. An yi shi ne saboda mutanen da suke da matsalar gani. To yanzu za mu kashe shi, za ku gani za mu mai clicking wannan.
To, Yanzu anan da ya kawo nan wurin, za ka nemi keyboard type ɗinka. Wani lokaci mutane sukan yi kuskure daga nan wurin, sai su zaɓi UK, sai ga ya zo yana neman art ko wani key sabon ɗin shi da problem. To US kusan shi default ɗin da ake amfani da shi, sai ka sa yes. A second keyboard sai ka sa skip. Nan ma zai ɗan yi loading kaɗan. Ya kama wannan screen ɗin. Yanzu abin da za mu rubuta a nan shine sunan kwamfutar. Misali, bara mu ce Salim Fortech. Sai mu danna next. Sai ya tambaye mana password, mu bar shi empty, saboda daga baya za mu zo mu koyi yadda ake sa password ɗin a ciki, ko ka sa password ɗin daga nan ko kuma ka sa daga can ciki in kana so. Yanzu wannan wani option ne da zai tambaye ka akan network abu ne. To kawai za ka iya sa yes ko no ma daga dama. Wannan wani abu ne advance, yanzu bai dame ka ba for now. Za mu zo wannan wurin networking ɗin insha Allah a hankali, kamar yadda muka fara da yardar Allah. Nan ma kawai wani privacy settings ma ka karanta, dole you must accept. Za ka ciccire wasu abubuwan kana so, amma a fara mu je gaba. To yanzu yana gaya maka cewa ka ɗan yi haƙuri, ya kusa gama yin komai. Haka za ka ɗan yi haƙuri, za ka screen ɗin yana canjawa saboda yana finalizing yin abubuwan ne. That's installation ɗin na ƙarshe. Dan dai ka sabon kwamfuta ko kuma aka yi sabon installation ba a sama suna ba, haka ya kamata a ce ta fara daga farko. Idan kuka ga ba ta kawo maku wannan wuraren ba, amma sabuwa ce, to an yi activating ɗinta gaskiya. Amma sabuwa fil an buɗe ta a kwali wacce zo da Windows 10 akai, yanda za ku ganta kenan. Yawwa, ya zo ƙarshe. Yawwa, program ɗinka, that's Windows ɗinka, is now on. Yanzu in ka buɗe kwamfutar haka za ka ga Windows ɗin naka. Yanzu wannan saboda is connected to a network ne, na ce mai no. Do you want to be to na ce bari sa yes saboda is connected to a network, saboda zai mana amfani nan gaba a wasu darasan da za mu yi. To yanzu wannan shine idan ka zo kana buɗe kwamfuta haka za ka gan shi, haka kwamfuta take, sabuwar kwamfuta kenan.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.